'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu muna tafe da wani rahoto, za mu iya kiransa da suna rahoto mara daɗi, duba da kasancewar wani abu ne ya faru, kowa yana murna cewa an kashe Bello Turji a wani labarin, wani rahoton na cewa yana nan a raye, amma kuma Bello Turji ya nakasa. To katsahan yau sai gashi mun samu wasu labarai marasa daɗi na bayyanuwar shi Bello Turji ɗin, kamar yadda za ku gani a yanzu, ko ma kuka ga wani ɓangare na hotunan waɗanda za mu sanya muku su a yanzu a cikin wannan shirin. To amma gabanin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kamar yadda muka riga muka sanar cewa tashar mu Alfurqan Wal Huda TV tana cikin wata barazana, wacce wannan barazanar ta sa muka raja a wajen dawo da shirye-shiryenmu cikin wannan tasha ta Alim TV, wacce dama reshe ne na Alfurqan Wal Huda, kuma bisa ƙaddara wa Ubangiji Subhanahu wata'ala ba mu tsaya mun raya ta yadda ya kamata ba, a duba da ayyuka sun yawa a can. Hadafin wannan tasha sabuwa ta Alim TV shine karantarwa da ilmantarwa da fa'idantarwa. A da mun raba aikin biyu ne, ita Alfurqan za ta taƙaita wajen kawo labarai da sharhi kan al'amuran yau da kullum, ita kuma wannan tasha ta taƙaitu wajen ba da ilimi kaɗai. To amma a bisa ƙaddara wa Ubangiji Subhanahu wata'ala muka fuskanci waccan barazana, wanda dole ya sa muka yi hijira zuwa wannan tasha ɗin, ya zamana cewa shirin da za mu riƙa samu a can sau ɗaya ne a rana, amma a nan Ta'alim TV a nan ne za mu riƙa samun rahotanni da sharhi akan al'amuran yau da kullum da duk abubuwan da muka saba yi a can za mu riƙa samu a nan sau biyu ko sau uku a rana, amma can za a riƙa samu ne wataran wataran sau ɗaya, wataran ma bai zama dole a samu ba. To ta yiwu akwai wata hikima da Allah ya ɓoye, wataƙila hikimar ita ce Ubangiji Subhanahu wataala ya dawo da mu zuwa ga wannan tasha bisa wannan ƙaddara don mu haɗa alkhairan duka biyu a ko'ina alkhairan ya yaɗu. Wanda insha Allahu ta'ala karatuttuka za su gudana, rahotanni da labarai duk za su gudana. Insha Allahu ta'ala muna wa dukkan mabiya Alfurqan Huda TV albashir da waɗanda suka kawo ziyara, matuƙar kuna lazimce da wannan tashoshi biyu, Alfurqan Huda TV, Alfurqan Ta'alim TV, to za ku sami abubuwa da yawa. Na ɗaya dai, za ku riƙa samun rahotanni kamar yadda muke kawowa da faɗaɗa abubuwa tare da sharhi gami da ta'aliki a bisa mahanga ta shari'a da shawarwari da tsage gaskiya. Insha Allahu za ku samu. Na biyu kuma, insha Allahu muna sa ran za ku riƙa samun karatu, ko kuma mu ce waɗanda ke lazamce da mu za su samu karatuttuka idan da ba su yi ba, idan suna da ilimin to za su ƙara fa'idoji. Muna fata wannan aiki da muke, Ubangiji ya sa mana shi a mizanin ayyukan mana alkhairi, ya sa zame mana sanadiyar a samun alkhairin duniya da na lahira da mu da ku baki ɗaya. To ina kwaɗaitar da wanda ya san bai yi subscribing ba ya gaggauta yin subscribing kafin ma ka fara ka bar wannan kallo da kake a yanzu. Gaggauta zuwa yanzu yanzu ka duba wajen ƙasa, ina kana ganin gurin zaka ga an sa subscribing, za ka rubuta subscribe da jan rubutu. To danna subscribe, sannan ka danna wannan ƙararrawar fara, kana dannawa za ta koma sama baƙa a sama, sai ka danna wajen, zai zama kenan duk abin da ake a shafin ana farawa sanarwa za mu aika ma, za ka ga sanarwa ta zo maka, sai ka zo ka gani lokacin da ake wato ko gabatarwa. Sannan na so ka danna like akan wannan bidiyon da kake kallo, duk bidiyoyinmu da muka suke ciki ka kalle su, ka yi like a kai, kuma inda dama ka yi sharing, ka tura waɗanda suke ‘yan uwa da abokan arziki domin su amfana da alkhairan da muke yaɗawa. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya mana gamdakatar. Duba ƙasa kamar yadda na faɗa wajen comment, za ka ga link a nan, a nan za ka ga an sa Alfurqan Ta'alim TV, to danna kai tsaye zai kai ka cikin tasha ɗin kai abin da muka ambata maka. To bari kai tsaye kuma yanzu mu shiga a cikin shirinmu, wato mu bayyana muku yadda aka samu waɗannan hotuna, wato hotunan Bello Turji wanda kowa yake ta murna an kashe shi ko kuma ya nakasa. Sai gashi mun sami wani rahoto ɗauke da wasu hotuna waɗanda suke nuni da Bello Turji cikin yanayi kamar ma dai a iya cewa ƙoshin lafiya, domin duk da yake a zaune yake ba a gan shi a tsaye ba. Ta iya yiwuwa nakasar ce, ta iya yiwuwa hakan ne, tunda dai ba a gan shi a tsaye ba, domin ko Shekau lokacin da ya fara ta'addancinsa da aka jefa mai, aka kai wani hari, aka ce ya nakasa, ba a ƙara ganin hotonsa a tsaye ba. Ta iya yiwuwa shi ma kawai dai an yi wanka ne, an sa kaya don a tsoratar da mutane, a yi barazana ga duniya. Ta iya yiwuwa a nakasan yake, amma dai a zaune yake kamar da za mu gani a yanzu insha Allahu ta'ala, tare da hotunan abokan aikin samu 'yan ta'adda sanye da kayan jami'an tsaro da wasu mata. Shahararren shafin nan na yanar gizo mai suna Arewa Intelligence sun wallafa kamar haka: "Shugaban 'yan bindiga Bello Turji yana raye." Wannan shine title ɗin da suka fara yi.
Wanda kana karantawa zaka ji gabanka ya faɗi, zaka ji ɓacin rai, zaka ji baka ji daɗi ba. Wannan mummunan albishir ne. Allah ya mana kawo mana ƙarshen waɗannan mutane. Suke cewa kamar yadda za ku gani a hoto, Bello Turji yana zaune akan kujera cikin kakin 'yan sanda, ga bindigar RPG jingine jikin bishiya ta bayansa, sannan ga sauran mayakansu wasu a cikin kakin sojoji tare da sauran jama'arsu da matansu suna zaune cikin izza. Kuma dai har yanzu Bello Turji yana riƙe da wasu ƙauyuka suna ƙarƙashin ikonsa a jihar Zamfara da Sokoto, musamman ƙauyukan Gusami da Gora wanda suke ƙaramar hukumar Birnin Magaji, jihar Zamfara. Duk wanda ya nazarin waɗannan hotuna ya kalle su da kyau, ya ga irin makamai da abin hawa da suke gurin ɓarayin, zai fahimci cewa mutanen nan suna samun taimako da ɗaurin gindi daga gurin manyan maciya amanar tsaron Najeriya da miyagun 'yan siyasa. Muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda da maciya amanar tsaron Najeriya. Amin. Arewa Intelligence. Sun rubuta wannan rahoto ne a yau ranar 1 ga watan 1 shekara ta 2022. To kafin mu yi wani sharhi ko wani ta'aliki, bari mu sanya muku waɗannan hotuna ku gansu ɗaya bayan ɗaya, duk da yake ba za mu samu damar saka duka ba, za mu saka wasu daga ciki ne waɗanda su ne suka fi tsafta, domin a hotunan matan akwai waɗanda ba su da kyan gani. Wannan shine hoto na farko, kuma wanda kuke gani a zaune ɗan ta'adda ne, Bello Turji. Shine a zaune, daga bayansa rundunarsa ce. Abin takaici, daga shi har rundunarsa suna sanye da kayan jami'an tsaro. Idan kuka duba daga can baya, ku duba hoton daga bayan shi Bello Turji ɗin, to ku koma daga bayan nasa, ku koma ɓangaren yamma za mu ce ko kudu, daga can gefe za ku hango mashina, za ku hango yara ƙanana, sannan ku ƙara komawa can ɗaya gefen daga hagu, ku ƙara komawa baya baya kuma tafi mu gani daga gefen waɗannan bishiyoyin kuna hango ginin bulo ko ga uncomplete building nan a wajen, wanda hakan yake nuni da cewa gurin da Bello Turji yake cikin gari ne, ba haƙiƙanin cikin riga yake ba. In ma cikin dajin ne dai, to gurin da suka gina ne suke rayawa. To haka in muka dawo wajen shi Bello Turji ɗin, da ku duba jikin bishiyar da yake raɓa daga bayanta daga can gefe, ku duba ku gani ga shi wannan makami ɗin mai hatsari wanda su Arewa suka ambata, Arewa Intelligence suka ambata, gashi nan a ajiye a gefensa. Ba shakka waɗannan abubuwa da muka gani suna nuna maka cewa kamar yadda suka ambata, Bello Turji yana cikin wani yanayi na kariya. Sannan kuma ga duk wanda ya duba ya san cewa Bello Turji a halin yanzu dai a cikin jin daɗi yake, domin ku duba zaman da aka yi na jin daɗi da natsuwa. Na ɗaya dai an ɗauko ƙafa ɗaya, ku duba daga ƙasan ƙafarsa, ƙasan kan kujerar da yake, an wani juya ta can gefe an ɗoro ƙafa sama. Ka gani, wannan ba wanda zai wannan sai wanda yake cikin natsuwa, yake cikin jin daɗi. Ƙafa ɗaya a saman kujerar, ƙafa ɗaya a gefe. In kuka duba kujerar ba inda yake kallo take kallo ba, can ɓarin take kallo, tana kallon kamar ma iya cewa kamar a kudu da shi kenan, ɓangaren dama kenan, nan take kallo ya muskuto gefe. Sannan za ku ga ya sanya hannu ɗaya ya yi tagumi, ba tagumin takaici ba, irin tagumin mai jin daɗi. Domin wannan tagumin irin tagumin wanda ba shi da wata matsala ne ko wata larura a zahiri. Wanda hakan yake nuna maka cewa Bello Turji ya samu wata kariya da wani guri wanda yake a ɓoye, wanda ba shi da wani kokonto wani zai iya zuwa ya kawo hari a wannan gurin a yanzu dai a cikin halin da ake ciki, sai dai ko nan gaba idan jami'ai sun jajirce kuma an ƙara gano makwantarsa. Wanda hakan yake baka hoton cewa eh, tabbas akwai maciya amanar tsaro a ƙasar nan, kuma akwai wasu maƙiya zaman lafiyar ƙasar nan da waɗannan tsinannun mutanen suke wa aiki. Hoto na biyu shine a nan kuna ganin yaran Bello Turji ne suna ɗauke da muggan makamai. Wancan na saman mashin ɗin yana riƙe da makami, gashi nan yana kamar asuwaki ko wani abu. Wannan na zaunen yana riƙe da wasu irin bindigogi masu hatsari, shi yasa muka rufe su saboda ba ma so mu samu kowace irin matsala da za mu nuna wani hoto wanda za mu iya samun matsala da ainihin masu kamfanin da muke aiki. To Allah Ubangiji ya kyauta. To saboda haka wannan yana nuna maka cewa waɗannan mutanen yaƙi da su abu ne da ya fi ƙarfin a irin suruce-surucen da muke. Da zage-zage da tsine-tsine ba za su kai mu ba. Magana ce ta kawai a gyara. Maganar gwamnan Katsina ita ce. Mutanen nan sun shelanta yaƙi da Najeriya. Bari mu je kan hoto na gaba. Sun shelanta yaƙi da Najeriya. Dole 'yan Najeriya su abu shawarar gwamnan Katsina, gwamnati ta samarwa da 'yan Najeriya hanyar samar musu da makamai don su kare kansu. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu je kan hoto na gaba. Wannan shine hoto na uku a jerin hotunan da na kawo muku a yanzu. Wannan ɗan bindiga ne tare da matarsa, ga ta nan da jaka, shi kuma yana rataye da ko takobi ne ko bindiga ce, wallahu a'lam. Ga su nan suna tsaye gaban wata mota, bayan su kuma ga 'yan uwansu nan. Ga dukkan alamu a daji suke da irin sansanin su inda suka saba fakewa. Wanda hakan shi ma dalili ne akan cewa inda waɗannan halakakkun mutanen suke a cikin kwanciyar hankali suke, A guri suke mai aminci wanda a iya cewa watakila a izuwa yanzu suna da yaƙinin zai wahala a iya kai masa hari domin sun samu wata irin maɓoya. Wala Allah shi yasa har ma suka samu damar fitar da wannan hotuna a cikin wannan yanayin. Hoto na uku, wannan ma ɗaya ce daga cikin matan 'yan bindiga. Ga ta nan tana shan rake, wanda shi ma wannan hoton yana so ya nuna cewa mutanen nan fa suna cikin natsuwa, ba su da wata matsala. Ga matansu nan ɓalɓal duk da irin wannan ruwan wuta da ake, kamar abin bai shafe su ba, ba su da wata larura. Domin duk mutumin da aka ce an wa irin wancan ruwan wuta kuma suna tsare har yanzu, jami'an tsaro na kai komo a inda suke a yanzu, in har a cikin matsi suke ba zai yiwu ka ga matarsu a irin wannan yanayin ba. Jikinta ya ɓulɓul, ba wani alamar wahala, kamar ka ce tana zaune ne a cikin wani bene ƙerarre, tana shan AC da fanka, tana cin kaji, tana cikin ni'ima, kamar ka ce haka. Allah Ubangiji ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Hoto na biyar, wancan shine na huɗu. Wannan shi ma ɗan ta'adda ne kamar da kuke gani a hotunan su ne. Shi ma gashi nan akan mashin a cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Hoto na shida, waɗannan su ma 'yan ta'adda ne sanye da kayan jami'an tsaro. Kamar da kuka ga shi ubangidan nasu a bayansa da su a 'yan kamar suna sanye da kayan jami'an tsaro a bisa hatta hular sanyi da ake sawa irin ta sojojin Najeriya ce suka samu suka sanya. To ‘yan uwa, irin waɗannan muggan makamai masu hatsari da suke riƙe da su da irin wannan shiga da suke ta jami'an tsaro dalili ne mai ƙarfi akan cewa waɗannan mutanen na ɗaya dai sun raina gwamnati, na biyu suna da matallafa daga maciya amanar ƙasar nan, na uku sun ɗauko wata hanya wacce za mu iya kiranta nan gaba za ta iya bayuwa ga in har waɗanda suke waɗannan abubuwan wato wasu ne da suke sa su kamar yadda ake zato, kuma ana zargin wasu daga manya daga cikin mahukunta a wannan ƙasar ko wasu 'yan siyasa, to ba shakka irin wannan fitinar za ta iya kaiwa ga wato ɓanna mafi girma, shine ɓannar juyin mulki ta hanyar da ba ta dace ba. Ina nufin waɗannan la'antattu, Allah ya tsare mu daga su abin da ake cewa juyin juya hali, duk da ba su isa ba insha Allah. Mun ce insha Allahu ne dan ba ta haƙƙinta, amma in banda haka mun san Najeriya ta fi ƙarfin a yi mata irin wannan hawan ƙawara ɗin, sai dai kawai kasancewar akwai cin amana a cikin ƙasa da kuma abin da aka shirya dan kawai a yi a cimma wata mafita. Amma banda haka ai ma iya cewa Najeriya ta fi ƙarfin ma wani ya sa hoton soja, tufafin soja ko na ɗan sanda kuma ya tsira a Najeriya. To balle kuma har ta kai ga zai iya ɗaukar makami wanda ma ake ganin makamansa sun fi na jami'an tsaro hatsari. Bari mu tafi kan hoto na gaba, wannan shine hoto na gaba, hoto na bakwai kenan. Nan harɗa ne gashi nan, ina nufin ɗan Fulani gashi nan cikin shanunsa. Shi ma ɗaya daga cikin waɗancan 'yan ta'adda mabiya Bello Turji. Ga shanunsu nan ɓulɓul suna kiwo. Kun san Bafulatani duk wani ta'addanci da zai yi a wannan duniyar, in ya samu kuɗi ba shi da burin da ya wuce je ya sai shanu, ya sai gona, a sai kayan noma. Shi kawai wannan shine ƙarshen jin daɗin duniyarsa. Bafulatani baya tunanin wani jin daɗi sai idan ya samu wayewa ta ilimin zamani ko ya samu wasu abokai da suke da wayewa sannan su tsamar da shi daga irin wannan. To haka da Najeriya ta koma, waɗannan mutanen da aka rena ake ganin ba komai ba ne, gashi suna nema su zama mana musiba a wannan duniya ɗin. Kusan ma iya cewa abin da manzon Allah ba mu labari cewa mutane a ƙafarsu ba takalmi, makiyaya, abin nan, matsiraita, hufatan uratan, manzo sallallahu alaihi wasallam ba mu labarin su, yatatawaluna fil bunyani. Waɗannan mutanen dama dai ire-iren su ne. To cewa suna yin manyan gine-gine, annabi bai faɗi cewa ta hanyar halal za su yi ba. Bai faɗi cewa ta hanyar halal za su yi ba, ya haɗa da waɗanda za su yi kasuwanci su yi ta hanyar halal, wanda mun yi yaƙini tunda a ƙarshen zamani ne masu yi ta hanyar haram ɗin sai sun fi yawa. To da haka ba mamaki a sami irin waɗannan mutanen suna yin irin waɗannan ayyuka, duba da kasancewar dama annabi ya ba mu labarin yadda irinsu za su zama a ƙarshen zamani. To shi sa a hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci waɗannan siffofi na waɗannan mutane, hufatun uratan ri'a ash-sha'i, suna kiwon dabbobi. Kaga waɗannan siffofin nasu su ne dai waɗannan mutanen a duk inda suke a duniya. Bari mu tafi kan hoto na gaba, wannan shine hoto na takwas kenan. A wannan irin kuɗaɗen da suke da su ne, ga su nan an ɗora a saman tabarma, an ɗauki hotonsu don ku san cewa fa suna da kuɗi a hannayensu. To waɗannan su ne iya hotutukan da muka rairayo daga cikin hotunan da suka saki. In banda wannan, akwai hoton da suka saki ga su nan kamar a wata kasuwa kasuwa suna ɗauke da wasu makamai masu hatsari. Duk da na so in rufe makaman, amma na ga ma kawai dai in basu shi yafi. Sannan akwai hotunan wasu daga cikin matan, wata tsirara tsirara ga ta nan a zaune kaiwa ɗan kwali, hakan ce ta sa ban saka wancan hoton ba. To duk bayan wannan abu da muka ambata tare da gabatar da waɗannan hotunan, akwai tambaya A game da wannan akwai wata tambaya mai muhimmanci. Me yasa su Bello Turji suka saki wannan hoton? Ɗaya kenan. Na biyu, ta ina suka saki waɗannan hotunan har suka bayyana a yanar gizo? Tambaya ta uku, da wace irin na'ura suka yi amfani wajen ɗaukar hoton? Wace irin kyamara ce? Waya ce? Kwamfuta ce? Wace iri ce? Na huɗu, wane mataki gwamnati ta ɗauka ko take shirin ɗauka wajen bin diddigin waɗannan hotuna domin ganin an gano inda waɗannan mutane suke? Domin babu wani hoto da zai bayyana ko wani bidiyo face in an so akwai na'urorin da za su yi amfani da su wajen gano wannan hoto da wace irin na'ura aka ɗauka, a wane yanki aka ɗauka, a wane waje ne, yaushe aka ɗauka. To kaga a iya yin amfani da waɗannan hotuna nasu da babu shakka su za su saki kayansu, su za su saki. Sannan a wane shafi suka yi posting? Dole a duba guraren da suka fito waɗannan hotuna. A mu dai mun same shi a shafin Arewa Intelligence, waɗanda a shafi ne na jami'an tsaro na wasu daga cikin 'yan sanda, wanda Datti Asalafi kusan shine mai jagoranta wannan shafi. To amma in aka bi diddigi yanda hoton ya je hannunsu, to ya aka yi hoton ya bayyana a social media? Ba shakka ita gwamnati in ta so ta kama su, za ta kama su. Kamar da kun san kwanaki ma gwamnan Sokoto abin da ya faɗa kenan, Kwankwaso ma abin da ya faɗa kenan. Yawanci mutanen da suke wannan abin an san su, an san iyayensu, gurin da suke ma ba zai ɓoye ba. Domin an so a gansu, an san na'urar da za a yi amfani da ita a dara musu. To amma game da tambaya ta farko shine, me yasa suka saki waɗannan hotuna? Babu shakka duk mai hankali in ya dubi waɗannan hotuna zai ga cewa sun yi waɗannan hotunan ne domin tura haushi ga al'umma, musamman a ɗaukacin al'ummar Najeriya da kuma jami'an tsaro da hukumomi, duba da kasancewar kowa yana murna, ana ta murna an ga bayansu. Shi yasa suka yi ƙoƙarin sakin waɗannan hotuna a wani yanayi na jin daɗi da nuna cewa kamar babu wani abu da ya faru. Sannan kuma idan sun yi don hakan, me yasa suka yi don su cusa haushi ɗin? Shi ma wannan dole za a duba a ga hakan. Ta iya yiwuwa sun yi ne don su cusa haushin bayan duk abin da aka musu, irin abin da ake cewa ƙi faɗi. Ɗan adam yana da wata ɗabi'a ta ƙi faɗi, ko da an cutar da kai sai ka riƙa yaƙe wanda ya fi kuka ciwo. To wannan kaɗan ne daga cikin salon yaƙi da ake cewa yaƙi ɗan zambo. Mutum a yi nasara a kansa amma ya ɓoye, ya yi ƙoƙari ya nuna da ba a wani cin nasara a kansa ba, a kashe masa mayaƙa, ya nuna ba ma a kashe wasu mayaƙa ba, ko a faɗi kamar 'yan jarida su faɗa, su fito su ƙaryata, su ce wannan rahoton da aka faɗi ƙarya ne, duk ana iya yi. To don haka ta yiwu sun yi wannan ne don cusa haushi duk da kasancewa an yi musu waccan ɓanna. Sannan kuma ta yiwu waccan ɓanna da aka yi wa waɗannan mutanen an yi ne akan ire-iren ƙungiyoyinsu, duk da an ce sansaninsu ne. Na'am, amma dai a zahiri tunda mun samu daga jami'an tsaro ga kuma abubuwa na rahotanni masu ƙarfi, ba shakka an kashe adadi mai yawa na rundunar Bello Turji. Amma mai ra'ayi yana iya tuhuma da cewar tunda hotunansu sun bayyana bai yarda da wancan abu ba. To amma mu mun gamsu duba da kasancewar ga bidiyoyi an gani, ga hotuna an gani, duk da wasu suna tuhumar cewa wani lokacin akan yaɗa hotunan ƙarya. To amma mu dai mun gaskata abin da ya bayyana daga jami'an tsaro, kuma mazauna yankunan da wannan abu ke faruwa suke labarta mana irin nasarorin da jami'an tsaro suke samu. Har ma Sheikh Bello Yabo ya ba da labarin wata mata da ta ce da idanta ta ga la'antacce Bello Turji yana kuka da idanunsa. To kaga duk waɗannan suna nuna maka tabbas akwai nasara. To sauran tambayoyin kuma da muka yi, ku da kanku ku faɗaɗa tunani, za ku iya hasasaso menene amsoshinsu. Wasu abubuwan kuma sanin amsoshinsu ba zai yiwu mu mu iya sanin su ba, sai Allah ya bawa kansa sani, sai kuma su hukuma idan sun so su bi hanyoyin da ya dace domin sanin waɗannan inda waɗannan mutane suke. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.